A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Muhammad Bauchi. Wannan abin da ya sa ka ganni da taliya, tunda Allah ya halice ni shekara 35, ni ban san wata layi ba sai layin koyarwa. Kuma tun da na fara aikin koyarwa, ba wanda taɓa zuba ni 10,000 ya ce kyauta don na koyar da 'ya'yansa har na ritaya. Da na ritaya na matsayin na malamin makaranta, ana biya na, ana biya na, kawai kwatsam sai na ban ji alert ba, shiru. Na sake jin talat, ban ji alert ba. Na ce a'a, me yake faruwa? Ina cikin zama na kawai sai na ji wani daga local government, chairman na 'yan ma'aikatan local government, ya ce ya rantse da Allah kowa Ƙaura ya biya shi, gwamnan Bauchi ya biya shi. Kawai ina bayan gida sai na yanke bayan gida na zo na ce ban rediyon nan. Shine abin ya bata mu rai. Daga lokacin na fara shiga gidaje kafafen watsa labarai daban-daban daban-daban ina magana, ko su biya ni hakkina ko kar su biya ni, in Allah ya kawo mai biya na zai biya ni, amma su biya sauran jama'a. Duk wanda suka san sun yanke masa kuɗi ba da hakkinsa ba, su biya shi. In kuma Ƙaura ce ba zai biya shi ba, to Ubangiji Allah zai kawo mana mai biyan mu. Watan 3, watan 4, mun shiga na 5, ni ba a biya ni ba. Dan ni ba zan yi ƙarya akan abin da ban sani ba. Yawwa, shine nake jin zafi. Na fara azumi ba tare da ko kobo ba. Kuma billahi lazi na rantse da Allah, duk wanda ya yi sanadi ban samu wannan kuɗi ba, Ubangiji Allah ya masa sanadin ishin ruwa gobe kiyama. Gwamnati cuɗe ma ta fi ba da kuɗin biyan fanco da gratuity fiye da na wannan gwamnatin. Yawwa, shine na ce maka ba mu ganta ba mu a ƙasa, don saboda ba mu da cikakken union, kuma za mu sauke su. Ban taɓa shiga matsala da tsananin zafin rana irin a shiga in fara azumi nake da iyalai, ina da mata guda uku, ina da 'ya'ya 26. A ce ni na shiga azumi babu kuɗi, ba ko kobo, sannan kuma a ce wai irin halin da shiga har a tambaye ni, wallahi ba zan iya kwatanta ta ba. Don ya ƙare yanzu na riƙe cebur da ƙasa na ciko a bakin hanya ana biya na.
To a gaskiya akan ɗauki ma'aikaci kamar ba wani abu ba ne a cikin hidima na siyasa, don akwai renuko. Sannan na biyu, ana ganin kamar ba za su yi wani tasiri ba a siyasance. To shi ko tsohon ma'aikacin gwamnati da ma'aikacin gwamnati allura ne, ƙarami ne amma ƙarfe ne, kuma ƙarfen nan tataccen ƙarfe wanda zai iya yin abin da babban ƙarfe ma ba zai iya yi ba. To saboda haka idan ka bi yanda alƙawura suka taho da abin da aka aiwatar a yanzu, gaskiya bai kai wato tunanin mutane ba, kuma bai kai yadda jama'a sukan so su ce bari su yabi abin, domin zubin da aka ɗauka akan ambaci yawan kuɗi, kuma sai ka zo ka samu ba haka ba ne. A ce za a ba da miliyan 500, sai ka zo ka samu an ƙare da miliyan 250. Akwai lokacin ma da aka ba da miliyan 20. To sannan in ka duba yawan kuɗin da ake bin gwamnati da yadda ita take ɗaukan tsare-tsaren biyan, to har gobe yanzu fa muna magana akwai shekara 9 wanda mutane suna nan suna saurare. Kuma yadda ake tafiya a miliyan 500, ina ga ko iya wanda lokacinsa ya zo suka sauka, abin da yake yi ba zai wadatar da bukatunsu ba, don ba zai iya biya ba. Saboda haka dole ne a nemi wani sabon tsari na tunani akan yaya za a yi. Shine muke ba da misali kullum, idan dai har za a raya al'umma kuma a raya birni da birane ko da karkara, to me zai sa abin hanyoyin da ake bi don a kyautata wa mutane ba za a bi wannan hanyoyi don a kyautata wa tsohon ma'aikaci da kuma shi kansa ma'aikacin ba?
To in fansho ne, bana daga cikin wanda ba su samu, ina samu, sai dai na wannan watan ne har yanzu dai bai zo ba. Amma na maganan gratuity ina cikin wanda ba a ba su ba. To kusan da in zaka mun tambaya ma, na fi so a mun tambaya akan haƙoƙi na gratuity na mutanen da suna nan suna zaune suna ta mutuwa tun daga wancan gwamnati zuwa wannan. Wallahi ba za a yi ƙirga mutanen da suka mutu saboda rashin magani, rashin kulawa da rashin abin da za a ci ba, bisa ga rashin biyan su wannan haƙoƙin nasu. ‘Ya'yansu sun zama wa'insu abin tausayi, wa'insu sun shiga munanan halaye na rashin kai su gidajen mazajensu. In mutum yana da 'ya'ya da yawa, mata musamman, abin da yake jira shine ya kai su ya rabu da su, amma an riƙe masa kuɗinsa ba a bashi ba. Kullum sai dai a yi wani magana bulayi-bulayi kamar za a biya, kuma ba za a biya ba. Maganan da ake yi shine gwamnatin Ƙaura wannan na yanzu gwamnatin mu ce, don mu ba za mu zagi gwamnatin Ƙaura ba saboda muna tare da ita, Amma kuma ba za mu bar gaya mata gaskiya ba. Duk tarayyar mu da ita ba zai hana mu gaya mata gaskiya ba. Ba ta kyautatawa 'yan fansho, wato musamman ga fannin da ya shafi gratuity. Kusan zan ce, wato idan mulki Allah ya baka mulki, idan baka yi taka tsantsan ba, abin da zai kai ka wuta kenan. Ƙaura, zan ba shi shawara. Zan ba shi shawara. Zan ba shi shawaran nan a zamana ne kawai na ɗan fansho ko kuma ɗan zamana na mutumin Bauchi. Ya san cewa wallahi tallahi mugun hali irin na gwamnatin M.A. Abubakar shi yasa ya samu farin jini, ya samu ƙarfin gwiwa na mutane suka sa masa ƙuri'a ya zama gwamna. Shi Ƙaura kenan. To kar ya zama cewa mutane su dawo suna ce ai gara jiya da yau. Kar mutane su ce an yi zaɓen tumun dare. Kar mutane su ce san makal. Kar mutane su ce da ma wancan ɗin ne da yafi.